Ta ce harin jirage marasa matuƙa sun yi sanadin katsewar wutar lantarki ga mutum miliyan 1.5 a kudancin yankin Odessa. Sojojin ƙasar sun ce sun harbo jirage marasa matuƙa ƙirar Iran 10, amma biyar sun kai hari kan abubuwan more rayuwa masu mahimmanci. Shugaba Zelensky ya jinjina ga masu aikin gyaran wutar, inda ya kira su da gwaraza. Sai dai hukumomi a ƙasa sun yi gargaɗi kan cewa za a shafe makonni ana gyaran lantarkin.
The authorities in Odessa said people who rely on electricity to heat their homes should
Wakilin BBC ya ce hukumomi a Odessa sun ce mutane waɗanda suka dogara kan lantarki domin ɗumama gidajensu gwara ma su soma tunanin hijira. An ta shagali da murna a faɗin ƙasar Morocco da kuma wasu ƙasashen Larabawa bayan da ƙasar ta kai bantanta zuwa zagayen kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin duniya da Qatar ke karɓar bakunci. Morocco ta yi wa Portugal ci ɗaya mai ban haushi, wanda hakan ya sa ta zama ƙasar Afirka kuma ta Larabawa ta farko da ta kai wannan matakin a gasar wadda aka soma sama da shekara 90. Dubban magoya bayan Morocco da Faransa suka yi ta tsalle suna murna a birnin Paris. Sai dai an samu waɗanda suka wuce makaɗi da rawa yayin nuna murna, inda suka ringa amfani da tartsatsin wuta domin kai hari ga 'yan sanda, inda su kuma suka ringa harba hayaƙi mai sa hawaye. To, kuna shan labaran duniya ne daga nan sashen Hausa na BBC. Sabon shugaban ƙasa a Peru, Dina Boluarte, ta gabatar da sabbin ministocinta a kwana 3 bayan ta maye gurbin Pedro Castillo, wanda aka tsige sakamakon yunkurin da ya yi na rushe majalisar dokokin ƙasar. Kusan rabin ministocin da ta zaɓa mata ne waɗanda ake gani a matsayin ƙwararru da suka sa aiki a gaba maimakon waɗanda suka karkata ta wani ɓangare a siyasa. Shugaba Boluarte ta ce ta sha wuya kafin ta kafa majalisar ministocinta, ba don komai ba sai don saboda haɗin kai da kuma tabbatar da dimokuraɗiyya a Peru. Ta ce tana so ta ci gaba da wa'adin Mr. Castillo har zuwa 2026, amma duk da haka wato bata kawar da yiwuwar gudanar da zaɓe nan kusa ba. Wata kotu a New York na tuhumar wani mutum ɗan ƙasar Mauritania da laifukan ta'addanci da ke da alaƙa da hare-hare da ya kai kan Turawan Yamma a ƙasar Mali a 2015. Mutum 38 aka kashe a hare-haren, ɗaya daga cikinsu Ba'amurke ne. An gurfanar da Fawaz Ould Ahmad kwana guda bayan da aka tasa ƙeyarsa daga Mali, inda a nan ma an yanke masa hukuncin kisa bayan amincewa da laifinsa. Ya shaida wa kotu a Mali cewa ya kai harin ne domin ɗaukar fansa kan zane na ɓatanci da mujallar nan ta Charlie Hebdo ta yi kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma a cewarsa ko kaɗan baya da na sani ko nadama kan irin hare-haren da ya kai a wuraren shan barasa da otal-otal waɗanda baƙin Turawa kan sauka a Mali. To, ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Volodymyr Zelensky ya ce lugudan bama-bamai da Rasha ke yi ya ragargaza birnin Bakhmut da ke gabashin ƙasar. Dakarun Rasha sun shafe watanni suna ƙoƙarin kama wannan birnin wanda ke cikin yankin Donetsk. Ga rahoton da Sani Aliyu ya haɗa mana.
Hotuna daga Bakhmut sun nuna ramuka a yawancin titunan birnin waɗanda gudan bama-baman Rasha suka haifar. Akwai kuma gine-gine da hare-haren suka ruguza. Ana gwabza yaƙi a ciki da wajen birnin, kuma rahotanni na nuna yadda sojojin Rasha da na Ukraine ke jin jiki saboda halin da suka sami kansu. Sai dai duk da cewa birnin Bakhmut ba shi da muhimmanci a ɓangaren soji, amma Rasha ta mai da hankalinta wajen ƙwace shi. Yayin jawabin da yake a cikin kowane dare, shugaba Zelensky ya bayyana halin da dakarun ƙasarsa da kuma mazauna yankin na Bakhmut ke ciki a matsayin mai matuƙar wahala. A nata ɓangaren, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ƙasar Belarus mai maƙwabtaka za ta bari a fitar da tsabar abinci daga Ukraine ta cikin yankunan ƙasarta domin a kai su kasuwannin duniya daga tashar gabar tekun ƙasar Lithuania.
A gaida Sani Aliyu da rahoton da ya haɗa mana. To, muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ta yau ce rana ta biyar ta taron COP15 da ake a birnin Montreal na ƙasar Canada, wanda ya kasance wani ɓangare na uku na takaddamar da ake yi domin kare muhalli da abin da ya kunsa game da sauyin yanayi a duniya. Wannan taron zai yi ƙoƙarin samar da wani kuɗi domin kare dabbobi da itace da kuma tsirrai da sauran halittu na duniya. Ƙasar jamhuriyar Nijar na ɗaya daga cikin ƙasashen da ke halartar wannan taron, inda ta halarci taron da wani nau'i na dabbar barewa. Laftanar Kanal Hamisu Halilu Malam Garba jami'i ne a babbar hukumar Nijar ɗin mai kula da kare gandun daji, inda kuma yake halartar taron na kwanaki 13. Ga kuma ƙarin bayanin da yi wa Abdu Halilu.
Wannan taro COP 15 ko kuma COP ta 15 wadda ake yi duk shekara uku uku, tun lokacin da aka yi wannan taron ƙasa da ƙasa ko taron duniya ƙasar Brazil 1992. To a nan ne wannan taron haihi ginshiki uku.
Na shawarori wanda ake ce ma convention, to bisan su ne aka ɗauki niyyar kare muhalli na duniya gaba ɗaya. An yi wani kwanakin baya a Egypt, an yi kuma wani kamun shi a Abuja ta Cote d'Ivoire. To yanzu wangan fanni na uku ne wanda ake ce ma convention biodiversity, shine yanzu ake na 15.
Wani ɓangare ne na kare muhalli ta fuskanta?
Bangaren ta shine wanda yake kula da kiyaye dabbobi na cikin gari da na cikin daji da kuma itatuwa, yanayin inda suke rayuwa. Tana kula da abin da za a kiyaye namomin daji wanda tun lokacin aru-aru kenan suna taɓarɓarewa, suna gujewa daga doron ƙasa. To kuma ana son a kula da yaya ne inda suke ken, menene za a yi, wani matakai ne za a yi don su ci gaba da rayuwa, tunda kun san yanzu namomin daji da can da ka haito daga ɗan ɗakin ka, daga haito daga ƴan bukkarka, za ka ganin ka game da su ko wani zaki ko wata giwa ko kuma kamar haka nan. Yanzu tun 'yan shekarun ga wato sun fara taɓarɓarewa, wani wuri sai ma an je wata ƙasa sannan a same su, wani wuri kuma sai an yi tafiya mai nisa kafin a same su. Muna nan za mu fara shawara a yau wadda za ta bamu damar mu nemi wani kundi ko mu tsari wanda za ya sa kiyaye da wannan halittun na duniya.
Kamar ƙasar jamhuriyar Nijar ke halartar wannan taro, da wata tsaraba ta je?
Jamhuriyar Nijar tana ɗaya daga cikin wanda suka yi rawar a zo a gani ta kiyaye muhalli, ta kiyaye namun daji, ta kiyaye gandun daji, ta kiyaye duk abin da ka sani wanda itace ne da kuma namun daji wanda babu su ko ina kawo wajajen nan kawo nan daulai. Akwai abubuwan da muka yi tun 'yan shekarun baya da suka wuce har zuwa yanzu wanda take ba mu dama musamman mu zo mu ga a saboda muna da wasu halittu wanda duk doron duniya babu su, sun kare sai kaf a Nijar.
Kamar wane irin halittu ne?
Ko wani namun daji wanda ake ce ma adax, babbar barewa ce wadda dukkan duniyar nan ta kare sai ko cikin inda ake kiyanta gida-gida kawai haka. Amma ga cikin rayuwa ga hili Allah ta'ala babu ita sai Nijar. Ita kuma a Nijar kin ma tana samun rauni sosai tunda akwai abubuwa da yawa da suke damunta wanda ya hana ta rayu. To amma muna ƙoƙarin cikin wannan fannin mu ga hanyar da za mu ɗauka wata ci gaba da rayuwa, tunda kusa mu ne duniya ke kwanto dan a samu a kiyaye wannan halitta. Kaga akwai kuma barewa wanda ake ce ma maina. Maina ko yanzu a duniya babu ita sosai sai kawai cikin Niger da Chadi da kuma makamanta haka nan. Kenan yanzu mu ne muna da incin dole mu yi yanda za mu yi mu kiyaye wannan halitta. Kawai raƙumin daji shi ma kun san da ire-iren wanda muke da muna a Niger, shi ne wanda ya saura daga cikin Afirka ta Yamma.
Kamar ta ɓangaren itace, wani irin itace ne Nijar ke da su wanda watakila wasu ƙasashe ba su da su, kuma ganin cewa ƙasa ce ta hamada?
Ka san aka ce zakaran ka raƙuminka, mu ba mu ɗaya daga cikin jerin wanda ke da itace sosai wanda babu su ko ina, amma akwai ɗan tsarbobi in Nijar aka ce masu wani ice daga nan ne aka kawo shi sai su yi mamaki. A kawo su madobiya, kawo kirya da kake gani, kawo su gawasa kuma da hakoki haki wanga da wanda dabba ke ci, ita ma akwai wasu wanda nan kawai ne ake samun su a Nijar.
Laftanar Kanal Hamisu Halilu Malam Garba kenan, jami'i a babbar hukumar jamhuriyar Nijar mai kula da kare gandun daji. To a jiya aka kammala wasan dab da na kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin duniya da Qatar ke karɓar bakunci. Ƙasashen da suka tsallaka sun haɗa da Croatia da Argentina da Morocco da Faransa da wato da suka kai zagayen dab da na kusa da ƙarshe da za a ci gaba da wasan daga Talata da Laraba. Dangane da wasannin da aka yi a jiya, da ƙarin bayani.
A karan farko Morocco ta kai dab da ƙarshe a gasar kofin duniya a jiya bayan da ta ci Portugal ɗaya mai ban haushi a dab da kusa da na ƙarshe da Qatar ke karɓar bakunci. Ƙasa Afirka ta farko da ta kai wannan matakin a tarihi tun fara babbar gasar ta mola ta duniya da aka fara daga 1930. Cristiano Ronaldo ya sharbi kuka bayan da gasa ta biyar da ya halarta bai ɗauki kofin ba, kuma ta ƙarshe kenan da zai halarta.
Sunana Anas Sani Tukuntawa. Gaskiya na nasarar da Morocco ta samu wata babbar nasara ce a tarihin nahiyar Afirka kuma a tarihin gasar cin kofin duniya, kasancewa har yanzu ba a ci su ba ko a cikin rukuni ko kuma a fitowa zagaye na 16. To wannan ya alamta mata cewa za ta iya kaiwa wasan ƙarshe ko za su buga wasa da ƙasar Faransa.
Mai magana Saminu Ali Galagdo a Jamhuriyar Kamaru. Gaskiya wasan Morocco wasa ne wanda yake ɗauke da abun al'ajabi sosai, saboda idan ka kula da yanayin wasan su, abun da ba zata suke ma wasan duka, kuma idan ka kula da yanayin wasan su, sun zo ne da gaske suke wasan, sun wakilci Afirka sosai, da gaske suke yi. Shi yasa kaga wasan shi Morocco nan ko gaba ma ba a san macito ba sai miya ta kare. Yayi muna musu fatan ma na gaba ma su yi winning insha Allah.
Wannan sakamakon, Morocco za ta buga da Faransa mai riƙe da kofin duniya, wadda ta yi nasara akan Ingila ci 1 mai ban haushi a jiyan. Harry Kane, wanda ya farke ƙwallon a bugun penalty, shine farar da wadda za ta bai ƙasar.